Alhamdulillah. Masu sauraro dai sai ku gyara zama tsaf domin sauraron wannan rahoton, gagarumin rahoton har ƙarshe. Za dai ku ji dai kuɗin ƙasar jamhuriyar Nijar da kuma Mali da Burkina Faso sun gama shiryuwa tsaf, saura kawai sanya hannu wasu ƙasashe ake jira domin a fara aiki da su a yankunan, yayin da dai za a dakatar da amfani da kuɗin sefa a bugun ƙasar ta Faransa. Haka zalika dai kuma masu sauraro za dai ku ƙara jin yadda ƙasar ta Rasha da kuma ƙasar India da kuma North Korea suka dai aminta da wannan sabon kuɗin da jamhuriyar Nijar da Burkina Faso da kuma Mali za su fara amfani da shi, yayin da dai za su dakatar da amfani da bugun Faransa wanda suke mata lakabi da bugun ƙato azzalumi. Kazalika dai kuma za dai ku ƙara sauraron irin yadda ƙasar ta Togo take son ta ƙara ci gaba da tallafawa jamhuriyar Nijar, musamman ma gurin ganin an janye takunkuman da ECOWAS ta kakkaɓa mata. Haka zalika dai kuma za dai ku yadda ECOWAS ɗin suka bayyana akan cewa dole fa sai dai idan sojojin jamhuriyar Nijar sun amince za su dawo da mulki ga fararen hula da kuma sako Muhammadu Bazoum, kafin nan dai su rage musu takunkuman da suka kakkaɓa musu. Daga bisani kuma suka dawo da mulkin ga fararen hula aka sako Muhammadu Bazoum, sai a janye takunkuman baki ɗaya. Shin masu sauraro kun amince da sako Muhammadu Bazoum, kuma kazalika kun amince da a dawo da mulki ga fararen hula a jamhuriyar Nijar? Shin masu sauraro kuma kun amince da a daina amfani da kuɗin sefa a ƙasar ta Nijar da kuma Mali da Burkina Faso? Da dai za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a ƙarƙashin wannan rahoto a sashinmu na comment. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha ta mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Tun dai bayan juyin mulkin da aka yi a ƙasar ta jamhuriyar Nijar, tun daga nan dai ƙasar ta Faransa take ƙara shiga mawuyacin hali a yankunan Afirka, yayin da dai 'ya'yan da ta rena suka koma suke bijire mata, sakamakon 'ya'yan nata sun bayyana akan cewa Faransa dai muguwar uwa ce, bata reni 'ya'yan nata yadda ya dace ba, yasa suka girma ba sa mata biyayya sakamakon irin hali irin nata. Kan jamhuriyar Nijar da kuma Burkina Faso gami da Mali sun haɗe kai guda yayin da suka samar da ƙungiya ta AES, wanda dai suka fara buga kuɗi na yankin Sahel, wanda halin da ake ciki dai yanzu dai kuɗin da Mali da Burkina Faso da Nijar za su fara amfani da shi ya riga da ya kammala, kuma kazalika sun fara samun wasu ƙasashe, sun fara samun goyon bayan wasu ƙasashe irin su North Korea da kuma India game da kuma ƙasar ta Rasha, wanda ake kyautata zaton ita kuma ƙasar China tuni ma dai kawai jira take a aminta domin tuni za ta sanya hannu, sakamakon dai yanzu duk wasu kayan more rayuwa da ake amfani da su yawancin su bugun China ne. Haka zalika kuma Rasha tana ɗaya daga cikin ƙasashe a duniya da take amfani da ƙarfin makamai da kuma faɗa haji. Haka zalika ita kuma ƙasar ta North Korea. Hakan ne dai yasa ƙasar ta Nijar da Mali da Burkina Faso suka gagarumin jin daɗin amintar da ƙasashen suka yi musu. Halin da ake ciki dai kuɗin da ya saura ƙiris ya rage a fara amfani da su a wannan yankunan ƙasashen. Kuma kazalika dai za a daina amfani ne da kuɗin ƙasar ta Faransa bugun sefa nan ba da jimawa ba. Duk da dai shi dai shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron yana takaici da kuma haka zalika yana bin duk wasu hanyoyin da ya ga ya dace domin ya ga sabon kuɗin ƙirar Sahel ɗin bai fara amfani ba, a ci gaba da amfani da kuɗin bugun Faransa. Sai dai ita kuma ƙungiyar ECOWAS da ƙasashen Afirka ta Yamma, wanda aka sa ran a jiya Lahadi da tattauna a babban birnin tarayyar ƙasar Abuja za ta janye takunkuman da ta kakkaɓa wa jamhuriyar Nijar. Sai kuma dai aka ji ta fito da wani sabon salo wanda ya sha bamban da na baya, wanda hakan da yake ƙara nuna kan cewa tabbas fa ƙasar ta Nijar ta fara yi wa ƙungiyar ECOWAS ɗin fintinkau. ECOWAS ɗin da kansu ma dai su ma dai sun fara neman sulhu. Duk da ita ma dai Nijar ɗin tana neman sulhu ne domin ganin an janye takunkuman da aka kakkaɓa mata. Hakan ne dai ya sa ECOWAS ɗin ta kafa sharɗin rage wa Nijar takunkumai. Yayin taron da ta gudanar a babban birnin tarayyar ƙasar Abuja, ECOWAS ta ce za ta duba yiwuwar rage takunkuman da ta sanya wa ƙasar ta Nijar idan sojoji suka amince da mayar da mulki ga fararen hula cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da sai sun ɗiba kimanin tsawon shekaru 3 suna mulki ba kamar yadda suka faɗa. Shugaban ƙasar Benin da kuma na Togo game da na Saliyo su ne dai za su jagoranci tattaunawar, inda za su matsa wa sojojin Nijar wajen amincewa da jadawali mai yiwuwa kuma na ɗan lokaci Don mayar da mulki ga fararen hula. Ƙasar Togo dai da Benin da kuma Saliyo su ne dai suka amince za su shiga gaba domin ganin sasanta rikicin da ke faruwa tsakanin ƙungiyar ECOWAS da kuma jamhuriyar Nijar, wurin ganin an janye wannan takunkuman da aka kakkaɓa wa Nijar ɗin tun bayan kifar da gwamnatin fararen hula da aka yi a jamhuriyar Nijar, wanda dai nan take dai al'ummar Nijar suka nuna sun ji kuma sun amince da mulkin soji a jamhuriyar Nijar ɗin, suka ce cewa ba sa ƙaunar mulkin fararen hula. Sai dai ta kuma ƙungiyar ECOWAS ɗin ta matsa game da matsin lamba akan cewa dole dole fa sai an dawo da mulkin fararen hula a jamhuriyar Nijar. Wanda dai ake tunanin cewa tabbas kamar dai akwai haɗin bakin ƙasar ta Faransa, domin Emmanuel Macron shi ma dai baya so ya ga an ci gaba da mulkin soji a ƙasar ta Nijar. Duk da hakan ya faru a Burkina Faso da kuma Mali, amma dai na jamhuriyar Nijar ɗin abin ya fi ciwa ƙasar ta Faransa tuwa ƙwarya, inda har yanzu dai take ci gaba da yin Allah wadai. A kwanan nan Burkina Faso da Nijar da Mali suka amince da kafa wani ƙawancen tsaro da kuma haɗaka ta siyasa. Ana ganin ECOWAS za ta yi fargabar ƙawance tsakanin waɗannan ƙasashe uku da sojoji ke mulki tsakaninsu da ƙasar ta Rasha, domin tabbas dai Rasha ta riga da ta mamaye Nijar, Mali da kuma Burkina Faso, wanda hakan kuma dai baya yi wa ƙungiyar ECOWAS zaɓe da kuma ita karan kanta uwar gijiyar tasu, wato ƙasar ta Faransa. Domin dai babban burin Amurka da kuma Faransa shine kada jamhuriyar Nijar su sake su ce za su amince Rasha su samu gindin zama a ƙasar. Kuma dai tuni dai Rashan har ta fara turo tawaga, yayin da dai a halin da ake ciki da ƙasar ta Rasha za ta fara shirye-shiryen gudanar da ayyuka a jamhuriyar Nijar kamar yadda take a Mali da kuma Burkina Faso, wanda hakan dai shine da ake sa ran zai ƙara haɓaka tattalin arzikin ƙasar ta Nijar da kuma tabbatar da tsaro da kuma inganta tsaro a yankin Sahel da kuma yankin Tillaberi, inda aka ɗauki tsawon lokaci ana fama da matsalar ta'addanci, wanda hakan har ya sa ƙasar ta Faransa ta samar da wata ƙungiya ta G5 Sahel, wanda dai za ta tsaya tsayin daka domin ganin an samar da zaman lafiya. Sai dai tuni dai ƙasar Mali ta fice daga wannan ƙungiyar a cikin kwanakin nan, kuma Burkina Faso da kuma jamhuriyar Nijar su ma dai suka haɗa baki yayin da suka fice daga wannan ƙungiyar, akan cewa wannan ƙungiyar ba abin da take tsinanawa face kawai bin umarnin Faransa, kuma kazalika babu wani tsaro da suke ingantawa a wannan yankin Sahel ɗin kamar yadda suke faɗa, sai dai kawai ci gaba da ɗiban wasu ma'adanai ta bayan ƙasa. Abdurrahman Tchiani dai ya bayyana Allah wadai akan irin takunkuman da ƙungiyar ECOWAS ta sanya musu, kuma kazalika ya yi wa ƙasar ta Faransa martani akan cewa ruwan da Nijar suke sha ba na Nijar ba ne. Yayin da Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar ta Nijar, aka yi tattaunawa da shi a jiya da daddare, a jiya Lahadi, bayan da ECOWAS ɗin suka yi watsi da janye takunkuman, ya yi bayani akan cewa 'yan Nijar sun san cewa tabbas an fara samun ci gaba a jamhuriyar Nijar tun bayan lokacin da suka kifar da gwamnati, wanda dai a yanzu dai ake dosan watanni na huɗu kenan. Abdurrahman Tchiani ya ce a yanzu a halin da ake ciki ruwan sha ya tsaya tsayin daka, babu gudu babu ja da baya a jamhuriyar Nijar, kuma kazalika ana ci gaba da gudanar da samar da wutar lantarki, wanda shi ma dai nan ba da jimawa ba shi ma dai zai tsaya da kafansa, kuma kazalika ana ci gaba da haƙar ma'adanai, su kuma man fetur ma tuni da aka ci gaba da haƙarsa, wanda shi ma dai ake sa ran cewa tabbas 'yan Nijar da dama za su yi alfahari da wannan juyin mulkin. Abdurrahman Tchiani ya ce cewa shi yanzu ba abin da zai iya cewa sai dai a tambayi 'yan ƙasa shin suna jin daɗin mulkin sa, kuma kazalika shin daga lokacin da ya karɓa mulki kawo yanzu shin an ga sauye-sauye ko kuma a'a har yanzu dai 'yan ƙasa ba su ga wani sauyi ba. Abdurrahman Tchiani ya bayyana kamar yadda 'yan ƙasa suke tare da shi, shi ma dai haka yake tare da 'yan ƙasa 100%, domin ya ce cewa ransa fansa ne ga jamhuriyar Nijar, domin duk duniya bai da wata ƙasa wata ta wuce Nijar. Ya zama dole su tsaya tsayin daka domin inganta tsaro da kuma tabbatar da tattalin arziki game da samar da ingantaccen rayuwa a jamhuriyar Nijar, domin Nijar ita ce ƙasar su kuma ita ce alfaharin su. A duk inda suka je suna tutiya da jamhuriyar Nijar. Shin masu sauraro, kuma kuna tutiya da jamhuriyar Nijar ɗin kamar yadda Abdurrahman Tchiani yake tutiya? Kuma kazalika shin kun ga sauyi a mulkin da Abdurrahman Tchiani yake, ko kuma a'a kun fi son dai a dawo da mulkin fararen hula a jamhuriyar Nijar? Sai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashen mu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto.